الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, wannan shine darasi na huɗu, zama na uku ko, wanda muke khatmar littafin Sifati Ibadir Rahman a wannan rana ta 23 ga watan Muharram, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1448, daidai da 8 ga watan 7 shekara ta 2026, a masallacin Mus'ab bin Umair da ke nan cikin garin Kaduna. Za mu tashi a sifatu sadisa, sifa ta shida. Daga cikin sifofin mutanen kirki shine bu'dukum an majalisil batil, nisantan da suke yi ga dukkan wani wurin zama na barna. Duk wurin da ake barna ba za ka ga mutumin kirki ba. Wal munkarat, da wuraren da ake aikata ayyukan laifi wanda shari'a ba ta so. Malai ce qala azza wa jal, Allah mai girma da buwaya ya faɗa a cikin siffa ta gaba, ya ce wallazina la yashhaduna zura. Mutanen kirki bayan Allah na ƙwarai su ne wanda ba sa halartar wuraren baɗala, ba za ka gansu a wurin da yake saban Allah ba ne. Wa idza marru bil lagwi marru kirama, idan kuma suka wuce ta wurin aikin asha, to sai su wuce suna masu mutunta kansu. Marru kirama, in ka wuce ko kallon su karkayin suna saban Allah. Su ma suka ga ko wurin baka kalla ba, sun san baka tare da su. Kaga ka taɓa wani ɓangaren hadisin mu, marra aminkum munkaran kenan, ka yi amfani da fa bi qalbihi mafi karanci. To in ka zo kar a ganka gurin, kar kuma ka goyi bayan masu zama a wurin, tunda ka san laifi ne. Malam ya ce wa min akhlaqi ibadir Rahman, yana daga cikin ɗabi'un bayin Allah mai rahama, wa jamili sifatihim, da kyawun siffofinsu, annahum yunazzahuna anfusahum, zaka tadda su yunazzihuna, suna tsarkake, suna tsaftace anfusahum, kawunansu, an huduril majalis, ta nisantan halartan wuraren zama, allati ya ummu fi munkar, irin wurin da barna ta game a wurin. Akwai wurin da mutum ya zo kawai an san wurin nan ba wurin da ya kamata a gan shi ba ne. Kun fahimta? To irin wannan shi yasa ko bakunta ka je, zan baku shawara ɗaya saboda wani abu da ya faru da mu a garin Nasarawa. Mun tashi kusan murai 20 da wani abu, kusan motoci huɗu muka tafi da awa, muka yi kwanaki. Da muka je da awan akwai na limamai da kaza da shiga ƙauyuka da hudubobi da wa'azuzzuka a fadan sarakuna haka. Wallahi Alhaji Adamu, muka wata rana mun fita, wani daga cikin mu, tun da motocinmu muka je, ba za mu san me mutan gari ke cewa ba, duk mu ne ya mu sai waɗanda suka gayyace mu. To wani daga cikin mu ya fita daga hotel ɗin da muke, da zai dawo, mun ya je wurin yar uwarsa ne, gidan wata kanuwar mahaifiyarsa. To da zai dawo sai ya hau mashin. Da ya hau mashin, mai mashin ɗin na murna zai ɗauke shi, tun da ya ji inda zai kai sai ga mai mashin ɗin ya ɓata rai. Ya ɗauke shi, da ya kawo shi gate ɗin wurin ya sauke shi, ya ba shi kuɗin shi, sai ya kalle shi ya ce, amma malam yanzu tsakani da Allah hadda irinka? Ya ce mene? Ya ce malam hadda irinka a nan wurin? Sai ce tsaya, ni baƙo ne, kaji ya ce malam ka tambayi tarihin wurin nan a garin. To su wanda suka yi abin ne fiƙihunsu bai kai ba. Mu mun ce musu ne su sama mana hotel inda yake da hall, yanda ba sai an rinka transportation a ɗibi masu karatu a fita, ya zamto akwai hall a wurin. Ashe malam gida ne, baƙin gida in gaya maka, yana da mummunan ƙazamin tarihi. Mu mun zo za mu yi program, muka ga outcome ɗin bayan da ya saba ba. Shine da wannan ya dawo ya tara mai ce jama'a akwai matsala ba. Me matsala? Ce kun ji abin da mai mashin ya ce. Sai muka kira saya, suka ce eh wai ai amma malam mun ɗauka da'awa zai gyara wurin. Muka ce ai ka ji ka, wannan wani irin fahimta ce a baibai, ba gara ku kai mu kasan bishiya ba. To amma kun san inda abu ya zama alkhairi, Allah ya ji kansa da rahama, wani mutum mai kuɗi a garin ya rasu, ya ce ya rantse da Allah wannan kaskancin an gama shi, kan mu sake dawa Nasarawa sai ya gina gidan baki, sai ya gina hall, sai ya gina masallaci, kuma duka ya gama dukkansu. Yanda nake gaya muku, ko yau za mu je Nasarawa da wasu kai, in ba muna tare da kai baka da masauki, gaya mana za a baka wannan gidan ne, wakafi ne, yana nan. To Allah ya datar da mu. Amma kun ga la yashhaduna zura shine ma'anansa, ba sa halartar wurin badala ko wa yagmuru hal batil, ba sa halartar wurin da barna ta lulluɓe shi. Wallagwi ko wallagwi Muharram, da irin wargi, abubuwan da suke na wasanni wanda yake na haramu. Fa qawluhu azza wa jalla, domin faɗin Allah ta'ala da ya ce walladhina la yashhaduna zura, su ne waɗanda ba sa asalin wato halartar wuraren badala. Ai abin nufi shine la yahdharuna zur, ba sa halartar wurare Wanda yake na barna, wal batil, da abin da yake barna ne shi ko lalata. Wala yakshuna majalisahum, sannan kuma ba sa halartar wuraren zaman su. Wala yusharikuna ahlahu, kuma ba sa tarayya da masu yin irin wannan laifin. Fa yadkhulu fil ayati sabiqa, a cikin wannan aya da ta gabata, a cikin ta za mu amfana da wasu abubuwa da ke cikin ta kamar haka: Al majalisul qa'imatu ala al ma'asi wal atham. Akwai wuraren zaman da su sun ginu ne akan saban Allah da laifuka. An riga an san wurin, kusan kowace unguwa ma akwai irin wannan. Akwai kwanan da da ka sha kawai hayaki zaka gani, dama ka san suwaye masu wurin. Ko akwai wayan da kwanan da da ka bi wata ce zaka ga tana dukar da kai, ka san suwa ke a wurin. Kalgiba, kamar wurin da ake zama a zagi mutane. Giba shine ka ambaci dan uwanka da abin da ran shi bai so, ko da abin da ka faɗa gaskiya ne. Wan namima, da ɗaukan maganan wani a kai ma wani dan a haɗa rikici. Dan annamimanci shine naql kalamu shakhs ila shakhs bi qasd al idrar, a kai ma wani maganan wani dan a haɗa rikici. Karka yi, in suna haka kar ka zauna a wurin. Wasukhriya, da yin izgilanci wa addini ko mutane. Wal istihza, duk kusa abu ɗaya ne da wancan. Wal kadhib, da inda ake zama ai ta ƙarya, kai mai gaskiya ne, me kai ka? Wal ghina, da wurin da aka mai da shi wurin kaɗe kaɗe. Wa mushahadatil munkarat, da wurin da ake halartar abubuwan da Allah ya hana. Wal fawahish, da alfasha allati tu'radu fi shashatil tilfaz, irin waɗanda ake bijiro da su a wannan screen da muke gani na TV ai ta kallo da wayoyi. Ga ma ya ce wa ajhizatul jawwal, da yake malami ne dan zamani, ya ce da waɗannan wayoyi da suke hannunmu da ake ganin su, wa ghairi zalika, da masu wanda ba wannan ba, kakka yadda ai maka rijista a ciki. Saboda mene? Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Za a tambaye ka kansu, to ya za ka bata su? Wa yadkhulu fiha, haka ne yana shiga ƙarƙashin wannan, al majalisul qa'imatu ala tarwijil afkar al munharifa, irin wuraren zama waɗanda ake tsaida, ake raino ko ake tado da wasu irin tunani karkatattu, irin tunanin da na taɓa gaya muku, matar da ta yi magana take roƙon ɗanta don Allah, in roƙi Allah ya sa na farko ya yadda cewa akwai Allah. Ta kai shi karatu boko ne, to dama bai da islamiyya, kin kai shi boko, mai kike jira? Ba abin da ake tsammani. Na faɗa ɗazu, in dai baki sa ɗanki ya girmama addini ba, to ke ma ba zai girmama ki ba, kai ma ba zai girmama ka bai ma san da zai ji tausayin ka ba. Dan tsoron Allah ne zai sa ya tausaya ma, amma duniyar nan da kake koya mai bata nuna ya tausaya maka ba. To shine take cewa yaron nan yana ce mata shi fa bai yadda akwai Allah ba. A nan Kaduna take, tana roƙo cewa mata in sa taya ta roƙo, to dan Allah ku taya ta roƙon Allah. Yan tana roƙon Allah ya sa ɗan ya dawo yadda akwai Allah, kuma Allah ya sa a dawo da ɗan Najeriya, ko da laifi dai a kamo shi ya dawo gida. To kaga wannan kuɗin da zuwa kika samu wata islamiyya kika taimaka musu aka gina shi akan wannan kuɗaɗen, wallahi bari ku ji, ni na faɗa zan maimaita, ko ƙasashen Larabawa za ka kai ɗanka karatu, in dai ba Saudiya ba, Saudiya ma ba ko ina ba, wallahi ba ka da garantin ɗan nan nagarin. Ina gaya muku gaskiya, ina gaya muku, ko dai dawo maka kai ɗin kai dinga kafurta kai yana ganin ka banzan bazara, ko kuma ya je ɗibo maka wata fahimtar da kawai addinin ma zai fice ya barta, jama'a su ta tsine mishi kuma ɗanka ba yi. In za ka bar ɗaya fita, ni advisably ka bar shi ko ya gama digiri na farko, ko in ka yadda da hankalinsa da wanda zai tsaya kansa, to ya iya zuwa ya digiri ɗin. Amma gaskiya karanci wanda zai je waje, in dai ba Madina za ka kai shi ba ko Makka, irin su Jami'atul Islamiyya, irin su wannan Ummul Qura da sauransu, waɗannan ko baka je da kowa ba, gwamnati ma za ta yi ma tarbiyyan shi. Amma kana tsallake nan, to ka hada da addu'a. Ba na ce kar a yi ba ne, kar wani ya ce na hana, amma dai ni ban gamsu ba, saboda cases ɗin da na gani wallahi suna da yawa. Kuma na imani wanda suke jin maganan na wanda abin ya shafe su za su yadda da ni. Allah ya taimake mu kuma ya tsare mu. To malam ya ce wal ara'il fasida, ko wuraren da ake yada ra'ayoyi wanda yake na barna, wal a'malil mubtada'a, da kuma ayyuka wanda suke na kirkira a cikin addini, min du'ati su, na daga cikin masu kira malamai amma ba na gari ba, wa dalal, wanda suke kira akan bata. Sannan na uku ya ce wa yadkhulu fiha aidan, har wa yau cewa la yashhaduna zura ɗin nan yana daga cikin abin da zai shiga ciki, almajalisul lati tuqamu fiha a'yadul mushrikin, wuraren zaman da a cikinta ake tsayuwa da bukukuwa na mushrikai, irin abin da an ce a ayat shine abin da aka sa mai lokaci ya je ya dawo, kamar irin su Valentine, a ce ranan kaza za a taru a ranan masoya.
Ko ranar kaza za a yi kaza dai, kaza dai, kaza dai da sauransu. To kaga abin da ke zuwa ya dawo dama shine idi. Wal mawasimul lati yahtalifuna fiha, da kuma wurare waɗanda suke taruwa a cikinsa. Fa yahrimu alal muslim, dan haka dai ya zama haramu akan mutum inda shi musulmi ne, huduriha, ya rinka halartar irin waɗannan wurare, autan au menene tahni'atuhum, ko ya rinka yi musu congratulation, yana musu murna, wa izharul farhi, ka rinka bayyana farin ciki, wa sururu biha, da jin daɗi da irin abin da suke aikata, alhalin kasan laifi ne Allah ya hana. Fa jami'u ma taqaddama, dukkan waɗannan abu da kuka ji wanda ya gabata, tashmuluhul aya, wannan aya ta kunshe su, ta yi hani a kansu. Walihada, wannan ne ma ya sanya tanawwa'at ibaratu salaf salih, aka samu nau'i daban-daban na fassaran da malamai magabata suka yi fil bayani, wurin ƙoƙarin bayyana me ake nufi almuradu, ake nufi bizur, da kalman zur, fi qaulihi fi aya, a cikin wannan aya din. Qala al-hafiz Ibn Jarir at-Tabari, manya sun zaka. Al-hafiz Ibn Jarir at-Tabari yake cewa ba'da an saka aqwalus salaf, bayan ya jero maganganun magabata, dama haka tafsirin shi yake ko, fi qaulihi ta'ala, wanda suka ce kaza, wanda suka ce kaza, duk da ya gama kawowa dangane da wannan aya, wani lokaci yakan jero sai ya faɗi nashi ra'ayin a ƙarshe, wani lokaci kuma sai ya jero, kai dai kaji, sai ka amfani da abin da ka ji ɗin ka ɗauka abin da ya san ba cutarwa a ciki. Sai ya ce fa'aula aqwalu bisawab, ko fa'aula al-aqwal bisawabi, abin da ya fi dacewa daga cikin dukkan fassaran da magabata suka yi a game da wannan aya, fi ta'wilihi, wurin fassara wannan aya, an yuqalu, fassaran da tafi daidai shine a ce walladhina la yashhaduna shay'an min al-batil, su ne mutanen da ba sa halartar kowane irin abu na barna, la shirkan, wannan abin shirka ne, wala ghina'an, ko kaɗe-kaɗe ne, wala kadhiban, ko wuri ne da za a taru a ƙarya, wala ghaira zalika, ko wani abu makamancin wannan. Wa kullu ma lazimahu ismu zur, hakanan dukkan wani abun da ake iya ɗora masa ya luzumce shi faɗin wannan abu barna ne shi, li'anna Allah amma fi wasfihi, domin Allah ta'ala ya game siffanta irin wannan iyahun, irin waɗannan mutane, annahum, da cewa la yashhaduna zur, inda mutum mutumin kirki ne to ba zai linka halartar wurare na barna ba. Ga yana cikin Jami'ul Bayan, mujalladi na 17, shafi na 523. Malai ce fa ibadur Rahman, dan haka dai bayin Allah na ƙwarai, ya ku yan uwa, la yashhaduna al majalisa bi jami'i suwariha, ba sa halartar irin waɗannan wuraren zama da dukkanin misalan da muka ji. Wa min babi aula, ballantana ma har a ce wa min babi aula, ballantana har ya zo a kai ga cewa Allah ya kawo minhum zur, a ce su ne kuma a yau ma suke yin barnan, ko suke ma wani kage, ko suke aikata ɗaya daga cikin waɗancan laifuka. Malai ce qaulihi ta'ala, haka nan faɗin Allah subhanahu wataala da ya ce wa idza marru bil lagwi marru kirama, wato asalin idan kuma suka zo wucewa ta wurin da ake aikata asha, sai su wuce suna masu mutunta kansu. Ya ce fahum, su salihan bayin Allah, Allah ka sa mu a cikinsu, la yaghshunaha, ba sa halartar irin wannan wuri, wala ya'tuna shay'an minha qasdan, kuma ba sa halartar kowanne daga cikinsu qasdan, da daɗin rai. Dalili na iya kai ka, wa'azi na iya kai ka, ko akwai wurin da yake na barna ne, amma shi mai wa'azi zai iya zuwa wurin. Mun taɓa zuwa Kogi State, saman tulun giya muka hau muna wa'azi. Wallahi ban taɓa ganin tulu irin wannan ba, Malam Ismail. Wallahi turanda ne rundim, ni ban san da me aka yi shi ba, kuma ba gini ba ne, takawa fa ake a zurrafa bokita ɗibo burkutu. Wallahi mutane masu shan burkutun sun fi 200, don wurin ya kusa rabin filin ƙwallo, haka aka zagaye, kowa na zaune da ƙwarya. Kaga da'a mai ɗibowan ne kaɗai su uku. Eh, irin da'an da ba a yi ko a masallatanmu, ka gwada yin sallan minti 8 ka ji abin da za a faɗa unguwanku. Ga limaman nan ai a wurin kowa ya sani, in ka kuskura sai ka ji an canza masallacin ka suna. To amma haka nan sai da muka rabu biyu, akwai su yan uwa daga Abuja da suka zo, daji ne sosai muka shiga da su, lokacin ba a cinikin mutane. Da muka je tare da su, sun fito da awa, su suna da kuɗi, mu kuma muna da ɗan ƙoƙarin da muke da shi, sai muka haɗu, kuma sun ma fi mu experience. Su ke gaya mana sama ake hawa a ɗaura lasfika, sai a fara karatun Ƙur'ani, sai su ta fitowa. In sun fito sai a sa wanda ke jin yaran ya fara musu waƙa, in suka amsa sai a fara wa'azi, wallahi sai su musulunta. To shine da aka ce ga gurin da suke can shan giya duk sun taru, wance ya ce shi ba shi ba, na ce Alƙur'an sai na je.
Ana zuwa kuwa, ai wanda ya fara musulunta cewa yayi ba a ji kyamansu ba aka zo, shi yasa ya musulunta. Ya ce kuma yana so a bashi suna Abubakar, ya za a iya bashi? Aka ce amma baka. Haka aka yi. Ku zo mu je saboda lokaci. To Allah ta'ala, malam da ya kawo ne ce wala ya tuna shay'an minha qasdan ko walakin, sai dai hanzari ba gudu ba, in quddira an marra ahadun minhum, idan har Allah ya kaddara wanda daga cikin su ya zo wucewa, bi majlisin, a wurin zama wanda fihi shay'un min hadhihi almunkarat, a cikin sa akwai ɗaya daga cikin irin waɗannan. Zai iya ku zo lecture kawai sai kaga ta kicime. Zai iya yiwa an gaice ka kai ɗaurin aure ka zo, ko sai da kuka shiga ana cikin abu kawai sai ka ji an sako wani abin da ba shi kenan ba. Shi kenan, in za ka iya kai nasiha a wurin, in ba za ka iya ba kai mene, ka ƙi abin a zuci, ka gama naka, ko ka gaya ma wanda suke cewa su ji tsoron Allah. Awil batil, ko wurin da yake na ɓanna, fa innahu yamurru biha, mutum zai wuce irin wannan wuri ne mukriman nafsahu, yana mai mutunta kansa, anha, gabarin wannan abu, shi ba zai yi ba, mu'ridan anha, yana mai ba da baya ga abin da suke aikatawa, mutanazzihan anil julus fiha, yana mai nisanta da tsarkake kanshi cewa shi ba zai zauna a wurin ba. As-sifatu sabi'a, sifa ta kusa da ƙarshe, ta'zimuhum li kalamillah. Dukkan bawan Allah na ƙwarai na girmama maganan Allah, baya jiran sai an ta masa cece kuce. Wa ilmuhum bima fihi, da kuma sanin su na abin da Allah ya faɗa. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya ce: walladhina idza dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana. Bayin Allah na ƙwarai su ne waɗanda idan aka yi musu wa'azi da ayoyin Ubangijinsu, lam yakhiru alaiha summan wa umyana, ba sa fuskantar su suna kurame kuma makafi, ba su ƙin ji kuma ba su ƙin gani ga ayoyi. Malai ce kalamullahi subhanahu wata'ala sha'anuhu azimu. Kun ga maganan Allah, Qur'ani ko hadisi, al'amarin sa fa mai girma ne, ba abun wasa ba ne a wurin mumini. Wa makanatuhu jalila, matsayinsa mai girma ne, fi nufusi ibadir Rahman, a cikin zukatan bayin Allah mai rahama. Fala yuqabilunahu bisududi wal i'rad. Duk bayin Allah na ƙwarai ba sa fuskantar maganan Allah madaukin sarki ta hanyar bayar da baya, shine bisudud, su ba maganan Allah baya, wal i'rad, ko su bijire ma abin da Allah ya ce ayi. Mumini bai wannan. Bal yu'azzimunahu, a maimakon haka za ga suna girmama maganan Allah, wa yujillunahu, suna ganin martaban maganansa, wa yuhsinuna istima'ahu, suna kyautata saurare ga maganan Allah, wal intifa'i bihi, da kuma amfana da shi, su ji ina ne daidai su ci gaba, ina ne kuskure su gyara. Wa qawluhu azza wa jalla, haka nan faɗin Allah mai girma da ɗaukaka a cikin ayan da ya ce wa lam yakhiru alaiha summan umyana, ba su fuskantar su suna kurame kuma makafi. Ai abin nufi, idza istama'u li kalamillah, idan suka saurari maganan Allah, kalamin rabbi, maganan Ubangiji, lam yakunu kal asammi, ba su zama kaman wasu kurame wanda ba su ji wa'azi ba, alladhi la yasma'u, irin mutumin da baya ko jin magana, fayantafi'u bil mau'iza, ballantana ma ya amfana da wa'azin da aka yi mishi. Wala kal a'ma, haka nan ba su mai da kansu idan su koma kaman makafi, alladhi la yubsir, makahu wanda baya gani. Bal hum yuhsinuna al-istima, su a maimakon haka sukan saurari maganan Allah da kyau, wa yantafi'una bil mawa'izi, kuma su amfana da wa'azozin da ke cikin maganan Allah, wa ya'maluna bi ahkamihi, kuma suna aiki da hukuncin Allah ko da bai musu daɗi ba, wa hidayatihi, kuma suna biyayya zuwa ga shiriyansa a matsayin shine wayewa da ci gaba a rayuwarsu. Fa an Qatada bin Da'ama, an karɓo daga Qatada ɗan Dama'ati, annahu qala, lalle ya ce, inda hadhihi al-aya, a yayin da aka karanta wannan aya, da ya tashi bayani su wane ne waɗanda suke ba su fuskantan wato maganan Allah da kurumci ko makanta, sai ya ce lam yasummu anil haq, ba sa jin gaskiya su ki sauraranta. Ka san mutum na da san rai to yana da matsala, ko ya ga gaskiya ba zai ɗauka ba. To misalin Allah ba sa haka. Walam ya'mau fihi, sannan kuma ba sa makancewa ga gaskiya. Hum, in ka gansu, qaumun, wasu irin mutane ne, aqalu anillahi, wanda suka samu ilimi daga Allah, suka fahimci wane ne Allah subhanahu wataala. Fantafa'u, wannan yasa sai suka amfana, bima sami'u, da abin da suka ji daga Allah, min kitabillahi, a daga cikin littafin Allah. Malai ce qad dhamma Allahu azza wa jalla man yatakabbaru ala ayatillahi wa hidayatihi. Haƙiƙa Allah madaukin sarki zamma, ya zargi, man, dukkan mutumin da ya takabbar, yake yin girman kai da nuna isa, Ala ayatin lahi, akan ayoyin Allah, alhalin ya fahimci gaskiya, wa hidayatihi, kuma akan shiryan da Allah ya ce shi, sai nuna girman kai. Wa ta'khudhuhu al'iz, ya rinka jin shi yana da wani buwaya, bil ithmi, a cikin sabo. Fa yastamirru fi batilihi, sai ya zamto ya doge ya ci gaba da barnan da yake yi. Wa tawa'adahu, Allah ya yi ma irin wannan mutum alkawari, bi azabin jahannam, da cewa sai ya kona shi a jahannama. Allah ka tsare mu ya Allah. Qala ta'ala, mala ce Allah madaukakin sarki ya ce, wa idza qila lahu taqillah, irin mutanen nan su ne waɗanda in aka ce da su ku ji tsoron Allah, akhadhathu al'izzatu bil ithmi, sai girman kai ya kama shi saboda sabo. Fa hasbuhu jahannam, Allah ya ce to jahannama ta ishe shi makwanci ran da za mu haɗu. Wa bisal mihad, kuma lallai tir da wannan kusan makwanci idan ya kasance shine jahannama. Wa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, yan uwa, haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inna abghadal kalami ila Allah, mafi fushi, maganan da tafi fusata Allah fiye da kowanne, an yaqula ar-rajulu lirrajuli, mutum ya kalli wani dan uwansa yana yi masa nasiha, mutum ya kalli mutum da nufin zai mata nasiha, ya buɗe baki ya ce da shi, ittaqillaha, wane ka ji tsoron Allah a wannan abin da kake yi. Fa yaqulu, sai shi wannan wanda aka yi nasihan ya ce, alaika nafsak, ka ji da kanka, ba ruwanka da ni, kabarinka daban, nawa daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba maganan da tafi fusata Allah kaman wannan. Mata ko suna da rabo mai yawa a wannan magana. Kun fahimci magana? Wata ma wa'azi zaka ce sa'idawa, ko a ce kana ruwa, wata ta karasa ta ce kusa ma da kada. To ga kada nan jahannama. A gyara, a tuba, a gyara yan uwa. As-sifatu thamina, sifan mu ta takwas insha Allah ta ƙarshe, wanda daga shi sai rufewa. Inayatuhum, dukkan bayin Allah na ƙwarai suna da kulawa ta musamman, sukan rinka kulawa biddu'a da roƙo. Wallahi rayuwar nan ba za ka iya ba sai Allah ya taya ka, dan wanda ya fi kama ya sare ya gaza. To saboda haka in kana neman mafita, koma wurin Allah. To shi yasa sai Allah shi ma ya rufe da wannan, ka gane ko kayi can ƙoƙarin ka ba zai baka ba sai in naso. Suna kulawa da addu'a wa tadarru'u lillahi, da kankan da kai zuwa ga Allah. Allah ka azurta mu da duka biyun, in mun roƙa kuma Allah ka amsa mana. Qala azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya ce, ya ku ƴan uwa, walladhina yaquluna, waɗannan salihan bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda suke cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun, ka ba mu masu sanyaya mana zukata, shine qurrata ayun, waja'alna lil muttaqina imama, kuma ka sanya mu abun koyi ga masu jin tsoronka, ka sanya mu ne wanda za mu shiga gaba bayinka na ƙwarai su koyi da mu. Kaga wannan addu'a ce babba. Famin sifati ibadir rahmani al-kummal, lallai daga cikin siffofin bayin Allah mai rahama wanda suke da kamala, kamala irin ta imani, inayatuhum biddu'a, suna da cikakkiyar kulawa da addu'a. Fahum, domin su ne mutanen da zaka tarar da su muftaqiruna ila Allah, kullun suna nuna bukatuwansu zuwa ga Allah, ba sa ruɗuwa da kawunansu. Multaji'una ilaihi, suna masu neman mafaka a wurin Allah. Muqbiluna alaihi, suna masu fuskantar shi da ayyuka na ƙwarai, fuskantar shi ba sa yi da laifuka sai aikin kirki. Wa jami'u hajatihim, hakanan dukkanin bukatunsu, wa masalihihim, da abubuwan da suke maslaha na rayuwarsu, addiniya na addini, wa duniyawiya da ta duniya, zaka tar da su yarjuna minhu, suna fatan samun su ne daga wurin Allah. Wahdahu, shi shi kadai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya, dan ya bayar ta badu. Thumma hum fi du'aihim, hakanan salihan bayan Allah ɗin nan na ƙwarai zaka tarar da su a cikin addu'an su, yahrisuna ala jawami'id du'a, suna kwadaituwa wurin yin addu'an da ta tattaro alkhairai masu yawa, shine jawami'id du'a, addu'an da ga kalmomin kaɗan amma da za a yi ta buɗa maka abin da ke ƙarƙashin kalmomin, to su kansu ba su san abin da suka roƙa ba sai in ya faru. Wa anfa'ihi, da kuma mafi amfaninsa. Fa qaulihim, domin in mun fahimci ayan da kyau, inda suke cewa rabbana, ubangijin mu, hablana, ka bamu, min azwajina, daga matanmu na aure, wa zurriyatina, da zuriyanmu, qurrata a'yun, abin da zai zama mana, zai sanya ya mana zukata, waja'alna lil muttaqina imama, kuma ka sanya mu mu kasance abun koyi ga masu jin tsoronka. Hadha du'a, wannan addu'a, min ajma'i du'a, tana daga cikin addu'an da ta tattare alkhairai, ta tattare addu'o'i masu yawa a ciki. Wa anfa'ihi, kuma suka ya ɗauki mafi amfani.
Fafihi, domin in kun kalli addu'an a cikin tafa, awwalan, a karan farko, du'a'ul mar'i, mutum yana roƙo ne, bi an taqarra ainuhu, akan Allah ya sa zuciyarsa ta daɗi. Duk abin da ka samu duniya in ba kwanciya hankali, har yanzu da sauran aiki. Wa yas'ada, kuma zuciyar nan ta rabauta, qalbahu, zuciyar ya zamto ta rabauta, bi salahi ahlihi, ta yanda zai ga 'ya'yansa dukkan su shiryayyu, wa auladihi, da kuma iyalansa, matansa kenan, wa auladihi, da 'ya'yansa, fi ta'abbudihim, ta yanda da ya kalle su zai ga masu bautan Allah ne. In kana da ɗa mai son bauta, an maka arzikin da ya fi a baka ɗa mai tarin kuɗi ba bautan Allah. Wa akhlaqihim, haka nan Allah ya sa da ka kalli ɗabi'unsu ka rinka gode ma Allah da ya sa su ne 'ya'yanka. Wa ta'amulatihim, in ka ga mu'amalansu da wasu ka rinka jin kai, na gode ma Allah da ya ban ɗa kaman wani. Akwai wani mai martaba ne ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama, ba sai na faɗa ba. In ya tashi ma 'ya'yansa kyauta, wani lokaci 'ya'yan suka ce sai ba mu miliyan 2, in ya zo kan wane sai ba shi miliyan 5 ko miliyan 6. Suka ce ba mu damu ba don mun san halin wancan. Amma wata rana sai suke so su ɗan tuntuɓi mahaifin don su ƙaru da shi. Sarki ne. Suka ce ranka ya daɗe, suka ce duk in ka zo ba mu kyauta sai mu ga shi in ka zo sai ka ninka kyautan da kake ba shi. Sai ce haka ne, kuma kun sani duk in na baku naku naku ne, shi ko nashi na jama'a ne. Ya ce shi yasa nake mai yanzu ɗan shi ma ya rasu. Kai ba kuwa ba ne, ɗan isan Zazzau ne, Umar Shehu Idris, Allah ji kansa da rahama. Haka mai martaba Sarkin Zazzau yakan ce in sai in bashi sai in ji an zo ana min godiyan kyautan da ban yi ba. Zai je kalli wasu mabukata ya ce mai martaba ya ce a baku, kuma fa nashi sai dai mai martaba ya ji ana godiya. To walillahi almathalul a'la, wanda ya fi bin Allah ran alkiyama shi ma irin kyautansa kenan. Ko mu je saboda lokaci, afwan. Alkhairi ne shi yasa muka bayyana ko, amma dukkan ‘ya'yansa alhamdulillah shiryayyu ne ko mutanen kirki ne, mutanen kirki ne. Allah kuma ya ƙara musu albarka, ya ji kan mai martaba da rahama. Ina ne? Wallahi ban ga wurin ba. Ina ne? Ajma addu'a an faihi fi awwalan an yattafaqar ila bi ayn wa yas'ad qalbi, ban gani ba. Fi ta'abbudihim, haka nan a cikin bautan da suke ma Allah, akhlaqihim, da ɗabi'unsu shine na tsaya akai, wa mu'amalatihim, da kuma mu'amalolinsu, wa aishihim, da irin rayuwansu. Kaga ɗanka ba fasiki ba, ba kaza ba, dole ka ji kwanciyar hankali. Wani fa yana da ɗan da in ya waiga ya ga baya gida zai ce a nemo ina ya tafi, dan ya san yanzu nan zai ji kila an kira shi police station ko wuri kaza, ko ana raba faɗa a bayan layi. Dan Allah ba haka bane? Haka abin yake. Allah ka shirya mana. Wa birrihim bil walidai bi walidaihim, da irin biyayyansu, nagartan da suke wa iyayensu, wa ghairi zalika, da ma wanda ba mu faɗa ba. Thumma qawlihim, sannan haka nan faɗin saliyan bayan Allah da suke cewa waja'alna lil muttaqina imama, kuma ka sanya mu abun koyi ga masu tsoron Allah. Wannan gaban ya tazammanu du'a, ya ƙunshi mutum ya addu'a bi salahin nafsi awwalan, cewa kai kanka Allah ya sa ka zama nagari, wa dilalatiha alal khair, kuma kana roƙon Allah kullun ya nuna maka alkhairi saboda ka bi, hatta ya kuna ba'da zalika qudwatan, ta yanda har bayan in ka ga alkhairin kuma ka bi, sai ka kasance abun koyi lil akharina, ga wasu mutanen, fi khisalil khair, a wurin ɗabi'un alkhairi, kaga ana sha'awan ka, kai ma ana so a irin naka. Allah ka sa mu a cikin su. Fa ya'tamman nasu, sai a waye gari mutane suna koyi bihi da shi. Kun tuna hadisin innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi, to shine anan sai mutane su koyi da shi, wa yaktaduna a bisimatihi, sannan su rinka koyi da irin yanayinsa kenan ko. Fala yumkinu lil abd, baya yiwa gabawa an yakuna qudwatan, ya zamto abun koyi, wa imaman, kuma jagora, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, ba'dahu, a bayansa. Ba zai yi mutu ya zama haka ba ga wasu su biyo shi a baya, illa in kana muta'assiyan, sai in shi ma kansa ya kasance mai koyi bil muttaqina, ga masu tsoron Allah, bil muttaqina qablahu, ga wanda suke tsoron Allah kafin shi, kamar sahabbai da wanda suka biyo baya. Muktadiyan bihim, ya zamto mai koyi da su, fi nafsihi, a karan kansa, harisan, mai tsananin kwaɗayi, ala tahsili khisalil khair, wurin ya ga ya samu ɗabi'u na alkhairi, wal falah, Da dukkan wata ɗabi'an dan an same ta ake tsira. Fa inda zalika, domin a irin wannan lokaci ne, sayahrisul muttaquna, su ma masu tsoron Allah sai su kwaɗaitu, ala tisa'i bihi, ala tisa'i wal itimami bihi, wurin su ga su ma sun koyi, sun riko da irin abin da shi ma yake kai, wal intifa'i bi tawjihihi, kuma su rinka amfana da fuskantarwansa. Duk wanda ya ce mawana bari mana, an gama magana. Wa hadihi, da shiryar da yake kai. Walihadha yanbaghi ala kulli muslimin, wannan yasa ya dace ga duk wani mutum musulmi dai turin yin wannan addu'a, wa an yakuna ala lisanihi, kuma wannan addu'a kullun ta zamto tana bisa harshenka. Malam Musa, barka zuwa. Liyanala hadha alkhair, saboda mutum ya samu wani alkhairi al'azim mai girma, alladhi tadammanahu, wanda wannan asalin wato aya ta kunsa. Khatima, rufewa. Allah ka samu rufe da alkhairi. Malai ce thumma khatama Allahu hadha siyaq mubarak, sai Allah ya rufe wannan jerin ayoyin da ya kawo su mai albarka, bi dhikri jaza'i man ittasafa bis sifati sabiqa, da ambatan sakamakon da zai ma duk wanda ya siffanti da waɗannan siffofi da suka gabata, wa azimi thawabihi, da kuma girman sakamakon da zai ba wanda ya siffanta da su. Qala azza wa jalla, sai Allah ta'ala ya ce ula'ika, irin waɗannan mutane, maza ne su ko mata, yujzauna al-ghurfa, ni Allah zan saka musu da ɗakuna na aljanna. Sun samu ko waɗannan ɗakuna ne bima sabaru, a sakamakon haƙurin da suka yi. Haƙuri a wuri uku: haƙuri wurin bin Allah, haƙuri a wurin barin saɓon Allah, haƙuri a wurin yadda da ƙaddarorin da Allah ya maka marasa daɗi, ka jira Allah zai saka insha Allah. Wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama, kuma a tare da su a cikin ta ita wannan aljannan za a rinka musu gaisuwa wanda take ta salama. Allah ta'ala sai ya faɗa abin da ya fi komai daɗi, ya ce khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Hasunat mustaqarran wa muqama, matabbata da mazaunu kuwa sun kyautata matuƙar suka kasance aljanna. Fakana aljaza'u min jinsil amal, sai kasance sakamakon da aka yi musu yayi daidai da aikin da suka yi a duniya. Falamma kanat awsafuhum rafi'a, a yayin da siffofinsu da muka ji a waɗannan ayoyi sun zamto siffofi ne maɗaukaka, aliyatan, masu daraja, kafa'ahum, sai Allah ya saka, sai kafa'ahum, sai aka yi musu sakayya, wanda koyi musu sakayyan shine rabbul alamin, ubangijin tarikai, bil gurfa, da wasu ɗakuna al'aliya maɗaukaka, jaza'an lahum, a matsayin sakamako a gare su. Allah ka sa muna da rabo. Wa qad ja'a wasfu hadhihi al ghuraf, haƙiƙa siffan waɗannan ɗakuna, gidaje da za a ba su aljanna ya zo ala lisanin nabi sallallahu alaihi wasallam, a bisa harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hina qala, a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahlal janna, lallai yan aljanna, yatara'auna ahlal ghuraf, ana ganin su, wato ana ganin waɗanda suke da gidaje. Kana aljanna, ko mu ce muna aljanna, su za su rinka ganin mu, min fawqihim, a sama da su, ko tunda aljanna ne ya gara mu sa kanmu. Wasu za su rinka ganin wasu daga can sama, kama ya tara aunal kaukab, kaman yadda kake hango tauraro daga nan ƙasa, addurri, wanda yake mai haske, alghabir fil ufuq, wanda yakan ɓace in alfijir ya fito. Ai in alfijir ya tafi, dare ya shigo, za ka rinka ganin taurari suna da haske masu kyan gani a sama. Min al-mashriqi wal maghrib, haka za a yi ta ganin su mahuda da mafaɗar rana. Wannan ko ganin da za a yi ya faru ne litafadili ma bainahum, saboda fifikon da ke ciki na daraja. Fa ahlul jannati, dan haka nan da yan aljanna, idza aradu an yanzuru li ahli al-ghuraf, idan suna so su kalli waɗanda suke cikin waɗancan benaye, yarfa'una ru'usahum, za su rinka daga kawunan su ne, wa yarawna hadhihi al-ghuraf, sai su rinka ganin waɗannan benaye, kama nushahidu nahnu al-kawakib kaw al-kawkab, kama yadda mu ɗin nan da ƙasa muke kallon taurari, al'ali, wanda suke maɗaukaka a sama, arrafi, wanda ga can sun yi nisa an ɗaukaka su, fi sama'i, a cikin sama. Mimma ya dullu, wanda wannan ke nuni akan cewa ala uluwi manazilihim, cewa masaukansu, gidajensu maɗaukaka ne da wurin daraja. Kuma kun san duk wanda ke sama kusa da Allah yake zuwa, saboda haka je za su aka ɗaga gidajen, saboda akwai da aljannansu, rufin aljannan shine al'arshin Allah. Shine aljannatul firdaus. Wannan ƙoramin da ke zuwa sauran aljanna daga headquarter yake fita firdausi, kuma in Allah da can za mu liƙe abunmu. Ko Malam Umar, insha Allah da mu za a ɗana bi idnillahi. Ko dai dage kar mi shirkan nan, kuma mi ta ibadan nan.
Wa rif'ati darajatihim, da kuma ɗaukaka darajarsu da aka yi, fi jannatin na'im, a cikin lambuna na ni'ima. Wa qaulihi azza wa jalla, haka nan da faɗin Allah ta'ala ne ce wa laqawna fiha tahiyatan wa salama, kuma a ciki za su rinka haɗuwa da gaisuwa na aminci. Ai abin nufi, tatalaqahumul mala'ika, mala'iku ne za su rinka riskansu, suna haɗuwa da su, bi tahiyyatin, da wani irin gaisuwa da suna gaishe su, wa tarhib, suna musu mara balale, shine salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. To za su rinka musu wannan wassalam, suna musu sallama almutadammin, wanda a cikin wannan sallaman ya ƙunshi lissalamati, aminci, shine la yasma'una fiha laghwan wala ta'thima. La ce daga yau fa ba sauran bakin ciki, kai duk in kana sai a ce khuludun khuludun bila maut, ku sha zaman ku ba kuma za a mutu ba, ba za a tsufa ba. Shikenan Malam Bakar, kakka ƙara kiran mana sallah mun je aljanna, ka kira mu a nan, da mun je can kai shiru, ka tafi wurin uwar gidanka da hurin in mu ma ka bar mu mu ji da abin da ke gaban mu. Mu dai muna can fadan sahabbai in Allah ya yarda. Minan naqa'isi, ban so ku gaje ne na daga abin da ana musu gaisuwa ne ta ƙunshi kuɓuta daga dukkan wata naƙasa, wal amrad, gaisuwa ce wanda ke nuna ba sauran rashin lafiya, wal mukaddirat, gaisuwa ce da ke nuna ba sauran bakin ciki da damuwa da zai same su. Allah ka sa mu ji wannan. Fa hadha ma'alu haula'i, wannan shine makoman irin waɗannan mutane, wa ma'abihim, da kuma matattaransu, alladhi akramahumullahu bihi, wanda Allah ta'ala ya karrama su da shi, li kamali ta'abbudihim, saboda kamalan bautan da suka yi ma Allah, wal inqiyaduhum, da jawuwan da suka yi, suka kibiye masarransu, suka bi li hidayatihi, shiriyan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, aka karantar da mu, wato hidayati kitabihil karim, abin da ya zo na shiriya a cikin littafin Allah mai girma. Wa qaulullahi subhanahu wa ta'ala, faɗin Allah madaukin sarki ko da yake cewa fi tamami siyaq, a ƙarshen jeren giyan wannan bayanai da ya kawo, yake cewa qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum, ka ce babu ruwan ubangiji na da ku in ba dan ibadan ku ba. Ba abin da Allah zai yi da ku, ba wani abu da za ku burge Allah da shi in dan baicin kuna bauta ma Allah. Magana ta girmama. Fihi, a cikin wannan abu da magana da Allah ya faɗa, anna maraddan najati, lallai makoman tsira, wa sa'ada, da rabauta, ilal ibadi, zuwa ga bayi, allati khalaqa Allahu al-khalqa li ajliha, yana ci akwai a cikin menene za mu ce lallai makoman tsira da samun rabautan bayi gaba ɗaya yana cikin abin da Allah ya halicci bayi domin sa ne. Wa aujadahum li taqiqiha, kuma Allah ya samar da su domin ta, yana nufin wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim Allah ya ji kansa da rahama ya ce wa asahul aqwal fil aya, mafi ingancin magana da malamai suka yi na tafsirin wannan aya na qul ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum, shine anna ma'anaha, abin da take nufi shine ma yasna'u bikum rabbi, ba abin da ubangiji na zai yi da ku, laula ibadatukum iyyahu, indan baicin kuna bauta mai, da duk da ku da aladu duk ɗaya. Wai da misalin da za ku ji abin da gaske ne. Fa huwa subhanahu, domin shi Allah subhanahu wataala, lam yakhluqukum, bai halicce ku ba, illa li ibadatihi, sai dan ku bauta masa. Dan hakan kana so ka gane gejin matsayinka da certificate ɗinka, duba alakanka da bauta gare shi. Ballaghana Allahu ajma'ina sifati ibadir rahman, Allah ta'ala ka riskar da mu, ka isar da mu, ka sada mu da siffofin bayin Allah mai rahama. Wa thabbatana ala alhaq, ya Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya ko mun ha maza ha mata. Wal huda, Allah ka tabbatar da mu akan shari'a, wal iman, da imani. Wa nas'aluhu subhanahu, kuma kamar haka muke roƙon Allah maɗaukaki, an yuwaffiqana, da ya datar da mu, wa jami'al muslimin, da dukkanin musulmi, lima yuhibbuhu lana, da duk abin da yake son shi a gare mu, wa yardahu, kuma wanda ya yarda da shi, min alqawli wal amal, na daga magana da aiki. Fa innahu, domin lallai Allah subhanahu wa ta'ala, la haula wala quwwata illa billahi al-ali azim, babu dabara ba ƙarfi face koma zuwa ga Allah maɗaukaki kuma mai girma. Malai ce walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin salikai. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad, tsira da aminci Allah tabbata ga annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa ala alihi, da alayansa, wa sahbihi, da sahabbansa, wa sallama tasliman kathira, da kuma aminci da tsira mai yawa da'iman na ko da yaushe, ila yaumiddin, har zuwa ranar sakamako. To yan uwa, amin ya rab. Duk abin da dai aka yi dole zai yiwu akwai kuskure ko makamantansu. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sami tarayya alada. Wanda muka yi kuskure a ciki, Allah ta'ala ya yafe mana kuma ya yafe mana baki ɗaya.
Za a haƙuri sai mu tashi 6:30 da Allah a yi haƙuri, saboda kamar yadda na faɗa akwai kuma farkon wannan dauran na farko. Wannan ita ce daura ta farko da aka YYG, ku kiyaye, kuma za mu rubuta, za mu aje littafi a masallaci mu rinka recording. Wannan ita ce daura ta farko a cikin silsilan daurori da za su rinka gudana a Mus'ab bin Umair insha Allah. Wannan daura za ta ƙunshi 'yan uwa ɗalibai da malamanmu da ake yin karatu da da'awa a wannan unguwa da cikin garin Kaduna da wajenta. Na yi wannan ne a matsayin buɗewa ga majalisin mata na karatu da za mu rinka yi duk ranar Litini a wannan masallaci. Don haka mata da muke karatu da ku a Alfaruk, yanzu majalisi ya dawo masallaci. Daga ranar Litini mai zuwa insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da wannan majalisi, kuma littattafan da muke su za mu ci gaba a bayan sallar la'asar a wannan masallaci. Sannan na biyu shine daura yanzu za mu rinka shawara da 'yan uwa. Alhamdulillahi, duk ga kusan wanda nake ga ya kamata ce na wurin nan yau, Allah ya azurta mu yana nan. Wannan masallaci, kamar yadda muka sani, masallaci na Allah ne. Raya wurin da yake kuma na addini yana buƙatan ƙarfafa da goyon baya da ɗinkewa da haɗin kai da taimakekeniyan juna wurin aga da'awa ta ci gaba. Akwai tare da mu Malam Umar na nan, ga Malam Mustapha, ga Malam Abubakar. Dukkan waɗannan mutane ku da na faɗa, dukkaninsu sun taɓa yin huɗuba, wasu ma ba so ɗaya ba akan mimbari na wannan masallaci. Saboda haka suna daga cikin wanda za mu rinka sirkawa, ga su Malam Ismail, ga su Malam Murtala, ga su Malam Isa. Za mu dubi kuma nes littafi da wanda zai gabatar, ta yi wuni, ta yi wani, ta yi baƙo. Amma da insha Allah za mu rinka sa daurori, kuma wannan dauran za mu yi magana, duk da ba mu kai ga magana da su ba, ba zai takaitu a masallacin Mus'ab shi kaɗai ba, saboda akwai wurare da dama waɗanda ke buƙatan mu haɗe mu dunkule su ma duk mu raya juna. Na san akwai Musfir, makwabtanmu ne, abin da ya Mus'ab shi ya Musfir. Haka na akwai Ashabab, ita ma tamu ce, abin da ya Mus'ab shi ya yi Ashabab. Saboda haka wannan dai siri silsila da daura ta ɗaya ce. Ta biyu in Allah da tana tafe, a ina za a yi ta, yaushe za a yi ta, wannan kuma za mu yi shawara da 'yan uwa, za mu ji in mun sami baƙin malamai Allah da su rinka shigo mana lokaci bayan lokaci. Sannan kuma su ma da muke tare irin su Malam Nura da duk sauran da muke da'awa da su, za mu duba mai timetable na shekara guda gaba ɗaya bi idnillahi ta'ala. So da kamar yadda na faɗa a jiya, ina son cika alkawari na, ku yi mun haƙuri ko da minti kaɗan ne. 'Yan uwan yana fatan ko fatan alkhairi ne su yi mana. Sai dai kafin nan, 'yan majalisin Alfaruk da muke sun yi biko na dama, na yi bikon kaina, amma wannan abin da kuka turo biko ne mai ƙarfi. Sun tara kuɗi na gugan kuɗi ₦30,650. Don haka wannan kuɗi za mu sa shi a asusun Mus'ab bin Umair insha Allah. Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan kuma dattijo ranan nan shi ma ya ba da gudunmuwar ₦20,000. To Allah ya sa dattijan aljanna ne shi ma. Saboda haka mun samu ₦50,650. Ba neman taimako muka yi a majalisin ba, shi satin da muka fara ba ku ji ne maganan ba. Wannan ma ban san da shi ba, yanzu na aka miƙo mu. Neman taimakon mu yana da tsari, yana da lokaci. Saboda haka wannan riban kafa ne kawai ya shigo, amma ba mu sanar da neman taimako ko guda ɗaya ba, kuma ba za mu sanar a yanzu a nan ba. In lokacin neman taimakon yayi, za mu nemi taimako insha Allah. Malam Umar, ya za ka tsara mana man yabda? Muna buƙatan kalmomi da gare ku ko da minti biyu ne. Malam Mustapha, to ka fara, ƙarshe baba shi zai rufe mana, babban limaminmu na gari gaba ɗaya. Malam Mustapha, bismillah. Mata su yi haƙuri, yau ko kun yi tuwon dare ku yi haƙuri, akwai 'yan nesa sosai gaskiya, na san na takura. Kafin ya magana, gaskiya ina so in yi fatan alkhairi na musamman ga ɗalibanmu na majalisi na unguwar Dosa. Allah shaida ni ban yaban ɗalibi gaban idansa, amma dai kun yi abin da dole in yabe ku, muku fata alkhairi. Gaskiya kun yi ƙoƙari, Allah kuma ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba ku ilimi mai amfani, Allah ya shirya muku zurriyanku, Allah ya maishe ku gidajen ku lafiya tare da duka wanda suka halarta. To ina ganin ka zauna nan ne ko? Yana nan Malam Mustapha. Na'am, bismillah, bismillah.
Wallahi nan ma ya ishe.
A'a, bismillah, ai saboda kasa sha wahalar juya kyamarori. Faddal.
Kabura alai.
Ya ina wane mutum, la alaiki ya Sheikh. Barakallahu fikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبي الله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, lallai hakika ya yi girma a gare ni, da yake umarni ne shi yasa ma na iya kwatantawa, amma da nema aka yi a ji ra'ayina, to gaskiya da ba zan iya tasowa in zo in zauna a wannan kujerar ba. Ba don komai ba saboda ga malamanmu nan, ga iyayenmu nan, waɗanda suke suna da girma ƙwarai da gaske a zukatanmu. So babu abin da zan ce sai dai in ce Allah Maɗaukakin Sarki ya saka ma malam da alkhairi bisa ƙoƙari da yake yi wajen wayar da kan al'umma. Kusan duk wanda yake da alaƙa ko yake sanin me ke kai kawo a wannan unguwa, ya san cewa lallai malam yana iya ƙoƙarin shi wajen wayar da kan al'umma ta fuskan addini da yadda za a tafi kai a haɗe. So babu abin da za mu yi masa sai dai mu fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Mu kuma wannan dama ce babba a gare mu da ya kamata mu ƙara mai da hankali, mu ƙara dagewa wajen halartar ire-iren waɗannan tarurruka. Kuma zan yi amfani da wannan dama in ba da haƙuri, kasancewan jiya da shekaran jiya ban samu zuwa ba sakamakon akwai abubuwa da suke na makaranta wanda mun tsara su, kuma dole lallai akwai buƙatar sai ina nan. Amma ina jin, ina tsintan wasu kalmomi da malam yake faɗa. So ina ba da haƙuri akan wannan. Yau ma dai na zo a latti duka sakamakon shirye-shiryen da muke da shi na ƙarshen term. So muna ba da haƙuri, karmakalla, kuma muna roƙon Allah ya tara mu aljanna kamar yadda ya tara mu a wannan guri. Allah ya amfanar da mu da dukkan abubuwan da malam ya karantar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Jazakumullahu khairan. To, Malam Umar, kamata ya fa ka fanshe ni kawai a wuce wurin. Subhanallah.
Dama shi ya kamata ya ɗora mun nauyi, subhanallah.
Yawwa.
Aminu yake. To, Allah ya karɓa mana.
Ai, to, yau bismillah.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana farkon wannan daura da kuma ƙarshen ta a yau. Kuma gaskiya, karmakalla, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, ɗan uwa.
Kamar yadda malamina kuma abokina ya faɗa, ɗan uwa Malam Mustapha, gaskiya ba abin da za mu ce sai dai kawai Allah ya ba mu ikon aiki da abin da aka karantar da mu. Hakika malam ya mana karatu mai fa'ida ƙwarai da gaske. Allah ya sani, na so a ce ni ma yau na dai samu na halarta kwana biyu, yau na uku na so a ce a nan zan yi la'asar ma. To Allah ya kaddara da ni ɗan uwa Malam Ismail muna wani abu da ƙyar muka kwato, muka samu muka ce kai, muka biye mu wannan abin da muke, kar mu zo ba mu gama ba kuma karatu ya wuce ba. Amma duk da muna bi live kai tsaye, so muna addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi. Wanda ya gina wannan wuri, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna addu'a Allah ya bashi ladan da ake ba wanda ya irin wannan aiki. Mu ma da muka zo koya, Allah ta'ala ya ba mu lada kuma ya amfanar da mu abin da za mu ci. Dama yana daga cikin abin da nake so in yi roƙo ko a bayan fage ko a fili, sai kuma Allah ya sa malam ya magana. Ita ce shine wannan daurar da aka mana na irin wannan kutaif, kar ya zama daga ita, kar a ƙara mana. A samu lokaci bayan lokaci kamar yadda malam ya faɗa, ko a nan ko a wani wuri, insha Allah za mu zo mu amfana ƙwarai da gaske. Saboda lokacin da malam yake bayanin waɗannan sifat ɗin, wala malam tamkar baka taɓa haɗuwa da su ba. Yana cikin baiwan da Allah ya malamai ire-iren su da manyan da wasu malaman banda malam, in suna karatun irin wani littafin sai ka ji kamar yanzu yanzu ne, abin yana shiga ƙwarai da gaske. So malam, Allah ya saka da alkhairi. So mu ba wani fatan alheri za mu yi kawai. Fatan kuma Allah ya ƙara ba da sibati, mu ma Allah ya ba mu iko mu ci gaba da bibiyan irin waɗannan majalisoshi. Sannan a ƙarshe, 'yan uwana ɗaliban ilimi, shawara guda ɗaya, kamar yadda malam ya faɗa, wani lokaci wallahi duk irin karatun da Allah ya baka, in dai malamai za su yi karatu, kar ka yadda ka ƙi zuwa. Akwai wanda yake ganin kaman ya ɗan bura, sai ga yana ganin Kai, kaman walan wane ma ya abokina ne, to na me yana karatu zan zo in ji? Kowa da irin baiwar da Allah ya masa, kuma in dai zaka zo, wallahi sai ka fa'idantu. Misali ɗaya zan bayar. Mun taɓa kai ma Malam Yahaya ziyara, sai muka tarar da shi akwai wani malami, babban malami ne a garin nan, suna yin karatun risala, risala na Abu Zaid al-Qirawani. Ha, ɗaya daga cikin wanda muka je da shi sai ya ce, "Kalli malamin nan, babban malami ne fa, amma wai risala na Abu Zaid al-Qirawani yake karanta a wurin malam." Na ce mishi, "A mu dai dan saurara." So da muka dan zauna minti 5 zuwa 10, karatun da ake yi, gani in na faɗa kila ban da shaida, amma yanzu Allah ne shaida na, Mustapha na nan. Mun karanta risala na Malam Abu Zaid al-Qirawani, ina ganin a 2008 zuwa 7. Amma na rantse da Allah, da ana karatun ni sai na ji kamar ma ban taɓa karantawa ba, saboda wasu fa'idoji ne sai malamai suke fitarwa. Saboda haka kar girman kai ya ɗibe mu ɗaliban ilimi, a wannan littafin ai na iya, a ni ma ina da larabci mai ƙarfi, ba a makaratu haka. Shi yasa zaka ga karatu daban, fahimta daban. Saboda haka duk inda shawarar da nake ba ma ɗalibai, duk inda ake karatu irin wannan, ko daga Madinatul Munawwara ka dawo, ka je zaka fa'idantu. Shi wannan shine sako na. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Khairan.
Wani shawara kake ba malam kawai rufe ko?
Eh, to yanayin ne lokaci. Eh, na ga da 35. Eh, ko malam mana addu'a.
To shine Malam Haruna mai suna ko?
Aliyu Haruna. Mahaifin Malam Mustapha nan.
To, masu yin magana na cewa iyakan tsawo tsakiyan ka ko? Yanzu za mu kira babanmu, malaminmu, ya sa mana albarka ranar buɗewa. To amma dai neman albarka kuma ba zai yiwu mu haƙura da ita ba. Insha Allah, Malam Aliyu, babban limamin masallacinmu na wannan gari. Wani abun da yake darasi mai girma shine tun da muka fara karatun nan, malam na nan tare da mu. Wallahi ni duk sai in ji kunya da nauyi ma duk ya ishe ni, amma kuma ina jin daɗi a raina na cewa tun da iyayenmu na wuri, to da alaman kila abin da muke yi yana tafiya daidai. Dan ba dan haka ba kila ba ma za su yi sha'awar su zauna da mu ba. Kamar yadda ka sa mana albarka a ranar buɗewa, yau ma muna roƙon ya zamto ka sa mana albarkar rufewa, kuma maganan ka ita ce ta ƙarshe, khitamuhu misk. Da ya gama ba abin da za a yi kuma sai watsewa insha Allah. Insha Allah, bismillah baba. Eh, an jima tunda muka fara.
Bismillah.
To, alhamdulillah. Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan baba, mun gode. Masha Allah. Yau, an ɗan nusar da ni cewa sanarwar da na yi na karatu, wasu sun ɗauka majalisinmu nan Unguwan Dosa ne zai dawo na. A'a, ai ana babbakan giwa ba a jin warin bera. Unguwan Dosa na nan daram dam ranar Juma'a insha Allah. Na ranar Litini nake faɗa na nan annex wanda muke shine zai dawo masallaci insha Allah. Wanda suke da daman zuwa ko daga nesa Unguwan Dosa ne, muna maraba da su. Ɗan nan ma da za su je na Juma'an can, su ma muna maraba da su, saboda duka littafan daban-daban ne gaskiya, kuma kowanne da fa'idansa. Allah ya datar da mu kuma ya amsa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.